Yasa ba zai sayar da su a 1000 tunda yana da su?
Ai ba zai sayar a 1000 ba. In ya sayar a 1000, asara ce.
Saboda in ya zo zai ƙara.
Saboda in ya koma sai ya ƙara 200 akan fa wannan 1000 ɗin. Ka tsaya fa ka hankalta da kyau.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa Daga Bakinka Show.
Barka dai, Alhaji Abdul.
Babban baƙonmu Alhaji Ismail, manyan 'yan kasuwa. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ina so ka faɗa al'umma cikakken sunanka.
Sunana Ismail Umar Muhammad. Wannan shi ne cikakken sunana. Kuma aka haife ni, na fara business ɗina. Kuma har yanzu ma dai a nan nake business ɗin.
A business kana, amma kuma to haka ne, bari na shiru kafin mu shiga cikin.
Eh, na san tambayan da kake so ka yi. Misali, kana so ka ce business har yanzu a nan, kuma ka ga maybe kila ina rayuwa ko ina ina ina.
Kafi kana rayuwa ko kana ina kana nan kana nan kana
Eh, gaskiya sana'a ta ba za ta hana ni zuwa ko ina ba, saboda sana'a ta yawanci na fi yin ta a, wato kamar mu ce social business ne kawai.
Social media, na gane.
Eh, Saboda na fi waya akan business ina akan
Na fahimta. Na fahimta. So Alhaji Ismail, ina so ka faɗa mana ta yaya ka fara business. Misali, ka fara business dai already da ya irin babban jari ko kuma ka fara da ƙarami ne? Ka san akwai waɗanda suna fara business, za ka gani maybe mutuwa ake bar musu gado, kuma dama mahaifinsu babban ɗan kasuwa ne, kawai zai ɗora su. Wani kuma za a ga ya fara business da ɗan ƙaramin jari business.
Gaskiyar magana, ni tun na yaro ma taso da business ne, tun na ƙaramin yaro. Ko na je makaranta na dawo, zan je gurin sana'a. So babana ɗan kasuwa ne, gwagwarmaya na kasuwa sosai, shi yasa da muka taso mu muka zama 'yan kasuwa. Sannan akwai ƙanin mahaifina, shi ma ɗan kasuwa ne babba sosai. To bayan mahaifina ya rasu, sai na
Picking.
Sai na picking, na koma hannun shi ƙanin mahaifina.
Na gane. Kaga da kasuwa still an ci gaba da kasuwanci.
Shi ne shi ya ɗaura ni akan kasuwa sosai, ya bani guri, ya yi waye kafin ya yaye.
Sai daga bisani sai ya zo ka.
Sai ya yaye. Amma na fara ne gaskiya daga yaron shago.
Na gane.
Da haka na fara.
Na ga kana yawan kai kaya ko ina. Misali, za ka gan ka baka tsaya iya arewa ba, har da kudu, Lagos, ko ina ne na kana kai kaya. So ta yaya kake management ɗin business ɗinka? As kamar yadda ka faɗa min tun da farko, ka ce min wani kana online business ne. So amma ta yaya kake iya managing ɗin wannan yadda kake kasuwancin ɗin kudu, arewa, kana supplying kaya haka?
Ka san yanzu an riga an waye.
Haka ne.
Ba irin da bane da za a ce abu sai an aika wasiƙa ko sai an yi wani abu ko dole sai ka zo inda mutum yake ka sai wani abu. Ai ta wahalan yanzu an riga an waye. Kana son abu, kawai online business, ko a kira ka numban ka, ko a yi maka message WhatsApp, ko a yi maka email, kai kuma za ka ba da address da komai. Abin da yake faruwa shine ni ina distributor ne na Dangote. All kind of Dangote ni distributor ne a wannan. Siminti ne, fertilizer ne, sugar ne, ni a Dangote nake harka ta misali. Kuma gaskiya abin da yasa na tsaya nake yin duk wani harka da Dangote, saboda Dangote ya taimake mu, zance ya taimaki customers sosai, kuma yana kan taimakon su. Zai wahala kaga kana business da shi baka zama wani abu ba, saboda akwai hanyoyi da ya ɗauko na taimakon customers. Akwai abin da yake yi wanda ba kowane kai ba ma kamfanin da suke a Najeriya nan. A ce wai ga wani kamfani abin da Dangote yake yi da kwastomomin sa wai shi yake yi, gaskiya babu.
Gaskiya ne.
Ka gane? Shi yasa ni kuma nake jin kishi, sai na tsaya kawai komai Dangote, komai Dangote.
Na gane. Dangote, na
Ka gane? Ehen, to idan kana son kaya, kawai mu a Dangote an bamu daman da zaka iya yin ATC. Muna kiran ATC wato authority to collect kenan. Wani numbers ne. Wannan ATC shi zaka yi amfani da shi ka karɓi kaya a kowane depot a faɗin ƙasar nan.
Na gane. Okay, shi yasa ko a ina aka
Sannan kuma kana da contact na wa'innan inventory managers ɗin da sales officers, kana da contact ɗinsu. Kawai kana magana, akwai kaya, eh, akwai kaya, to ga ATC nan, ga number, so details na customer, approve. Aka yi approving, kawai za a aika da wannan kayan.
Cir.
Ba sai ka sha wahala ba. Shi kuma customer da za a ba kaya, tana iya yiwa kila kai tunanin, to ya za a yi ka ba wannan kaya, ko kuma bai san ka ba ya biya kuɗin kayan. Wani lokaci muna take risk, mu ce to bari in mota ta zo gurin, in baka yadda ba ma, in mota ta zo sai ka sa kuɗin kawai. Amma direban za mu gaya mishi, in ka je kar ka sauƙi, in mun ga alert sai ka sauke. In an saba kuma wannan, to ko da bai sa kuɗin ba za mu iya saukewa saboda mun saba.
An saba.
To shi yasa sai ka ga business din yana zama global, yana ta tafiya inda ba a tunanin zai tafi.
Na gane. To, tambaya ta gaba. Me yasa majority, amma faɗa mutane ne suke faɗa, duk da dai ban shigo tsarin mu, ka san ni ba magidanci ba ne, amma dai na kusa. Me yasa zaka ringa ana iya samun kaya a gurin ku masu sauƙi, irin kaya yana da sauƙi a wurin ku, amma idan an je kamfani direct ka ce ya bari ka je ka so kaya kamfani direct, sai kuma a gaban nan farashin yayi tashi? Ta yaya kuke ko an je kuna cewa da wanda ya zo kara mai sauƙi ne?
Ba haka bane.
To ya ake?
Ai kamfani ba za ta ba mutum dama ya je sai kaya ko guda 100 ko 200 ko 300 ba. Daga mota 10 abin da ya sama za a baka distributorship, ko mu ce biyar abin da ya sama za a iya baka. Sannan kuma ya zama maka wajibi ka dinga ƙoƙari kana biyan wannan kayan. Ba za a buɗe maka quote kawai ka bar quote din a haka ba. To shi yasa shi buɗe quote ma na kamfani yana da ka'idoji da tsari. Ba za a buɗe ma ba ka bar shi kawai sakaka haka baka amfani da shi. Abin da yasa kayan mu wani lokacin yake da sauƙi sama da ka siya a kamfani, because saboda akwai lokacin da kamfani za ta ce, to bari mu sa muku wani rebate ₦50 ko ₦100 Na kan kaya, ko 150, ka fahimce ni, ko 200 a kan kaya.
Na kan kaya.
To wannan 200n da aka sa, maybe ba za mu iya cewa wannan 200n kawai don kamfani ta sa mana 200 shikenan mu mu amfana da iya wannan 200n ba. Alhalin kuma za mu saka kuɗin mu daidai da yadda customer ya san za a biya kayan, daidai wannan kuɗin za mu biya kamfani. Amma daga baya za ta dawo mana da wannan rebate ɗin ₦100 ɗarin misali.
Na gane.
To mu kuma idan masu adalci ne mu, mun yadda cewa eh, taimako za mu yi, ko kuma mun yadda cewa business ɗin da za mu yi muna yi ne don mu taimaki al'umma, mu ma kuma mu taimaki kanmu kuma mu gama lafiya, to ya kamata a ce mu yi ma al'umma wannan discount ɗin.
Okay, shi yasa kenan.
To shi yasa sai a ɗan samu discount wani lokaci. Akwai lokacin da ba za a samu discount ɗin ba, sai a yi ba za a bayar ba. Amma muna iya sai da kayan a lokacin idan kasuwa bai da kyau kenan, muna iya sai da kayan a farashin ma company. Me yasa? Saboda muna transportation, muna da motoci da muke transportation.
Na gane.
Za su ɗauko kayan mu kamfani, za mu ɗauko da motocin kamfani, kuma za mu iya ɗaukowa da motocin mu. To wanda shi kuma zai siya ya jira kamfani ta kawo masa kayan, ba lallai ya iya sai da kayan yadda za mu iya siyarwa ba.
Okay. To, tambaya ta gaba.
To.
Ta yaya kuke iya management ɗin transportation ɗinku na kaya, irin motocin da suke ɗauko muku kaya? Na ga misali kamar yadda ka faɗa. Kaga dai maybe ko kai kake da mutum yana da mota ɗaya da ɗan mashin da keke ma zai ta shan wahala, ya wannan juyan bakin mai ya zai yake shan mai, ya zai yi son ya sha diesel, can taya ta fashe, can ta yi wannan.
Fashe, gaskiya ne.
To ta yaya kuke iya wannan management?
Wallahi managing transport yana da wahala, transportation gaskiya yana da wahala. Duba da inda zaka ga yau kana gama, kamar yadda ka faɗan nan, kana gama wannan gobe zaka ji wannan, kana gama wannan gobe zaka ji wannan. To babu abu mafi wahala irin transportation a business, because saboda yau ka toshe nan, gobe nan ya buɗe, yau ka toshe nan, gobe nan ya buɗe. Kuma maybe ma a transportation ɗin akwai lokacin da zaka samu kuɗin transportation ɗin, zaka ga loss kake buga ma ba profit ba. Ka fahimci me nake nufi? Wata rana ma loss kake bugawa ba, it's not easy gaskiya.
Yana wahala.
Yana wahalarwa, amma kuma haka dai wata rana za a ga an ji daɗi, wata rana kuma za a sha wahala.
Dole sai da shi. Sha wahala.
To haka business.
Amma ko ai kun cale.
Eh, to alhamdulillah dai, abin da zamu ce kamar dai yadda nake ƙara maimaita maka, alhamdulillah.
To yanzu misali, sai da dai sirri ne.
Eh, sirri ne.
Kamar irin kana iya transaction ko kuma kana iya sai da kaya kamar na nawa a sati, a week?
A sati, gaskiyar magana, a week zan iya sai da kamar mota, let's assume mu ce 50 na siminti kenan.
Siminti.
Wannan duk labarin da nake baka ina baka a gefen siminti ne, ban shiga fertilizer ba, ban shiga kaza ba, amma gara mu tsaya a layi ɗayan.
A za mu zo ragowar layi.
A layukan normal. Duk layukan za a iya zuwa, amma dai
Misali kamar layi na siminti, eh.
To ina iya sai da mota 50.
Eh.
Eh.
A na siminti.
Eh.
Motoci 50.
Eh.
Siminti. Gidaje 100 nawa za a buga da irin
To nan dai da yake dai ba guri ɗaya bane, zaka siya North Central, zaka siya North West, zaka siya North East, zaka siya kaza.
Manyan motoci dai irin Akwai wannan ya suke da suna tireloli.
Tireloli.
50.
Eh.
Duk tirela nawa take ɗauka? Siminti nawa take ɗauka?
Buhu 900.
Ai, manya.
Akwai kuma mai ɗaukan 600, amma dai buhu 900 ya fi.
Buhu 900.
Eh, 900 bags.
ɗari tara sau 50.
So 50.
To, ku rubuta mana a comment section. Sai kuma mu zo ɓangaren ka faɗa ba iya sana'a ɗaya kake yi ba, misali ba iya harkar siminti kake ba, kana harkoki na fertilizer, tunda Dangote ba iya akwai sugar, akwai shinkafa, akwai To, ta yaya kake iya wannan management ɗin wannan shi ma?
Yana fertilizer, yana sugar, duka yana yi. Eh, to ka san ai abu ne za a ce kamfani. Ka gani, ai kamfani ne, ko da nace Ismail Umar Muhammad, ai sunana na gaya maka. Amma kuma sunan kamfani na Al Ismail Trading and General Merchant. Kamfani ne wacce take ɗauke da daraktoci, take ɗauke da baristoci, take ɗauke da manajoji, take ɗauke da, to duka za a iya managing din wannan.
Na gane. Za a iya neman aiki?
A za a iya neman aiki, confirm.
Zan iya turo proposal ɗina?
A kai ka Abdullahi.
Kamar ya?
A kai ka
Wallahi kawai sai an ajiye wannan harkar, ga inda za a ringa.
Ina sai inda zan kai karan ka, mu ci gaba kawai da maganar mu. A wani magana kawai, mu ci gaba da maganar mu. Ko ƙarya ne?
Kana harkar business.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna'i yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan mantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Kuma muna yawan ganin ka da Ali Nuhu. Shi ma abokin kasuwancinka ne ko kuma ya aka yi hakan ta faru?
Ali Nuhu amini na ne.
Shi ma yana harkar siminti ne?
Abokina ne, ɗan uwana ne.
Yana harkar ko Ko shinkafa da yake harka?
Mene? Ba wani harka da yake, harkar da ka san shi a Kannywood ɗin nan ita yake yi. Sai kuma wannan appointment da aka bashi na MD. Amma babu wata harka da yake yi, wannan sirrinsa ne, Harkarsa, amma zumunci ne haɗan da ni saboda mutumin kirki ne ƙwarai da aniya.
Kawai zumunci ne. Gaskiya ne.
Gaskiya mutumin kirki ne sosai da sosai. Shi yasa kaga ina mu'amala da shi.
Wai to me Gaskiya ne. To me yasa irin misali yanzu siminti sai ka ga an ce Dangote ya fito da shi farashi kaza ko an kuma sai ka zo ga kasuwa ga ya yi tsada?
Ok, kamar a kamfani zaka ji shi a farashi kaza, sannan a kasuwa ka zo ka ga lokacin yayi tsada.
Kamfani, Ya yi tsada.
Gaskiya ka san kowane business yana da season. Idan an zo season, lokacin da maybe ni kafin na ɗauko kaya, maybe mota na za ta iya kaman kwana 7 a kamfani kafin na ɗauki mota ɗaya. Da ka ji na ce maka a sati zan iya sai da mota 50, to a season kila a sati bai fi na sai da mota biyar ba.
Na gane.
Kuma sannan demand na customers yana da yawa, kowa zai kira ka yana so.
Ba zai samu kaya a wannan
Ba zai samu kayan a wannan, ko kamfanin Dangoten ne ba zai samu ba, saboda wannan an samu wannan scarcity. In aka samu scarcity, to dole
Akwai wata tambaya ta zo min, ina so zan maka ita. Mu je ci gaba.
In aka samu scarcity na kaya, to dole kaga cewa price ɗin kamfani daban, na kasuwa daban, na kamfani da sauƙi, na kasuwa da tsada, saboda wannan scarcity ɗin, kafin ka ɗauko kayan ka kawo, ka ma sha wahala kafin ka ɗauko.
Akwai wata tambaya da zan ba. Wannan abu ne wanda ba tun yanzu ba na noticing ɗin shi, ko ba wani kaɗai ba, majority wanda muke rayuwa da shi sun yi noticing ɗin shi. Misali yanzu, bari mu ma magana ɓangaren mai. Misali yanzu sai ka ga mai yayi tsada, kai ba ma mai ba, da yawa mai yayi tsada. Idan mai yayi tsada, misali yanzu in ka ɗauko mai, yanda nake gani mutum zai iya ɗauko mai da zai iya a wata ɗaya ya ishe shi, ba zai ƙara ɗaukowa ba sai wani wata. Suna ɗaukowa. So idan mai yayi tsada, already kana da man mai araha, sai kuma mai yayi tsada a irin sama, su kuma me yasa su kuma suke ƙara shi?
To, abin da na lura, A babi na business. Ka fahimta? Mutum idan ya saka kuɗinsa ya siyo kaya ya ajiye, aka zo aka ƙara wannan price na kayan, kuma yana da shi a ƙasa.
Yana da shi da ƙasa, eh.
Abin da ba a so shine ka ƙara kuɗin kayan sama da yanda yanzu misali ka siyo kayan 1,000, sai a ƙara 200 ya zama 1200. To idan har ya zama 1,200, ka sai da wannan kayan daidai wannan 1,200. Dalili shine idan fa ya sai da wannan kayan, ba fa riba ba ce. In ya sai da shi 1,200, to 1,200 da ya sa ya sake siyo da same wannan kayan da ka gan shi a ajiyan, to ga min ina riba take a ciki?
To kuma me yasa da ya siyo wancan kayan a maybe a 1,000 shi, me yasa zai sayar da su a 1,000 tunda yana da su?
Ai ba zai sayar a 1,000 ba. In ya sayar a 1,000 asara ce.
Saboda in ya zo zai ƙara.
Saboda in ya koma sai ya ƙara 200 akan fa wannan 1,000 ɗin. Ka tsaya fa ka hankalta da kyau. Idan da a ce ya sayar 1,200 da naira 50 ne, to ya ƙara riba akan wannan kenan. Kaga babu adalci a ciki. Amma shi da aka siyo, wayanda suka siyo 1,200 a kamfani, shi yana da na 1,000, to ya siyar 1,200 shi. Su kaga za su ƙara riba a kai. To amma shi ya siyar 1,200, kada ya sai da shi daidai da wancan price ɗin da wancan suka ƙara. Saboda me? Saboda shi nashi akwai ɗan wannan sauƙin.
Na ga akwai sanda Tinubu ya hau kan mulki, sanda shugaban ƙasa ya hau kan mulki, mai yana 80 ne ko nawa ne, ana cewa ya an cire tallafin man fetur, kawai aka kulle gidajen mai. Washe gari ba wanda ya shigo da mota kuɗi, amma mai ya
Kar ka ga laifin su. Tsakani da Allah, ni ba wai ina mai ba ne, amma fa zan shiga man ma.
Eh, a misali ba man ba, ai abincin ma, ai shinkafan Ka ji manya.
Man ma kwanan nan zan koma ma man. To saboda haka kar ka ga laifin su.
Kai to, okay.
Abin da yasa ce ka ga laifin, saboda yau in ka sai da 5, gobe za ka siyo ta 10, to dole fa wannan sai ka sai da ita 10 nan. Idan ba haka ba, sai ka dawo kana cika kuɗi, ko kuma kuɗin ka yi ƙasa da yanda da kuɗin ka yake. Inda kana iya siyan mota 10, sai ka dawo kana siyan mota 7. Kaga kai lost kenan za ka yi, ba profit ba. To shi yasa maganan wai mutum ya aje kaya an ƙara kuɗin kaya, wane me yasa bai sai da shi a wancan tsohon farashin ba, wallahi ba zai yi ba a kasuwanci.
Yanzu dai ka ƙara mun, ni dai da haushi nake ji, sai in ga kamar ana cuta.
Gaskiya ka daina jin haushi.
Eh, yanzu da kai
Tunda yanzu ka ko bayanin da na maka ka dan fahimta.
Na fahimta gaskiya.
Zaka cire ₦7 ka sai kaya, an mai da shi ₦10. To idan ka sai da mota, yanzu kana da mota 10 na mai, sai ka sai da mota 10 naira bakwai bakwai.
Ba zai kai kuɗin bakwai.
Gaya mun, zaka koma ka sake siyo mota 10, ya za ka siyo mota 10 ne?
Haka ne gaskiya. To
Shi yasa babu riba, ba riba ya ci ba, ya mai da kuɗinsa, jarinsa bai karye ba, bai yi ƙasa ba, bai baya ba.
Kun fahimta dai, ni ma dai na fahimta gaskiya. To mun gode Alhaji Ismail.
To saboda haka ka gane ko?
Eh.
Yi gaskiyar magana, duk wanda yake son siminti, taki, shuga, kai mai, construction,
Komai.
Ya zo Ismail, ko me zai same shi a nan insha Allah.
Ko ina, Alhaji Ismail. Masu neman gidaje, wanda za su yi gini, masu neman kayan abinci, masu buɗe kamfanonuwa suna neman ga Alhaji Ismail kat kenan. Ba ku san da wa nake zaune ba.
A kai, ba wani baka san da wa kake zaune ba.